الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake dawowa a wannan rana ta Lahadi, wanda a yau muna 14 ga watan 9, watan Ramadana kenan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina a yau 1445, wanda ya daidai da 24 a yau ga watan 3, 2024 miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To a gurguje, kamar yadda muka saba, duk lokacin da wani abin farin ciki ya faru ko na bakin ciki, muna dan zuwa a taƙaice. Idan na bakin ciki ne, mu taya ƴan uwanmu bakin ciki; idan na farin ciki ne, mu taya ƴan uwanmu kuma farin ciki. To a yau, in short, abin da ya faru abu ne na farin ciki ga 'yan uwanmu 'yan jihar Kaduna, waɗanda 'yan kidnapping suka kwashe musu 'ya'yansu da ƙannansu, kuma mu ma 'ya'yanmu, ƙannanmu duka gabaki ɗaya. To ko shakka babu, a yau tun da safe mu ma muna taya ku farin ciki, kuma muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala kamar yanda ya jarrabe mu da kwashe waɗannan yara, kuma Allah subhanahu wata'ala cikin yardarsa da ikonsa, kuma a yau cikin ikonsa da yardarsa aka ƙara dawo mana da su gidajen ainihin iyayenmu kenan. Da farko, kamar yadda na faɗa a tafsiri a ɗazu, ina sanar da su iyayen yara ɗin wata aya cikin ayoyin Alƙur'ani, musulman cikinsu kenan. Musulman cikinsu, ina tabbatar muku da cewa Allah subhanahu wata'ala tuntuna cikin Alƙur'ani dama ya riga ya faɗa, ya ce lallai taƙaice a dunkule Allah subhanahu wata'ala ya alƙawarin jarrabar mu, mu musulmai, mu muminai. Allah ya tabbatar mana da tabbas wallahi sai ya jarrabe mu a cikin dukkanin ababen da ya ba mu na more rayuwa, ko kuma na amfanin gona, ko na kawunan mu, ko na 'ya'yanmu da muka haifa. Allah subhanahu wata'ala ya alƙawarin dole sai ya jarrabe mu akan wannan. To ku iyayen yara, abin da nake so in ji hankalinku akwai, lalle ku kaddara wannan jarrabawa ce Allah ya jarrabe ku. Saboda haka kuma ba ku kaɗai aka jarraba ba, an jarrabe annabawa da abin da ya fi irin wannan abin da aka jarrabe ku. Saboda haka nasihar da zan muku shine ku koma ga Allah, ku yadda, ku da yadda ku tabbatar da cewa wannan jarrabawa Allah ne ya kawo muku ita. Kuma cikin yardar Allah muna sa ran cikin ku akwai waɗanda da yawa sun ci wannan jarrabawa kuma sun fawwala abin ga Allah. Abu na farko kenan. Abu na biyu, muna roƙon ku alfarma guda ɗaya don girman Allah, musamman waɗanda suka yi zuciya, suka ji haushi, suka faɗi wasu maganganu waɗanda watakila ni dai ban ji da kunne na ba, amma na san za a samu masu faɗan irinsu na cewa in Allah ya kuɓutar musu da 'ya'yansu, to ba za su ƙara kai su makarantar boko ba, shikenan sun daina zuwa saboda ana sace yara. To nasihar da nake so muku shine lallai kada ku kuskura ku yi wannan tunani, ku ji a ranku cewa tunda an sace waɗannan yara, ai shikenan, tunda yanzu sun dawo, kun sha da ƙyar ne, saboda haka yanzu ba za ku sake kai su makaranta ba. Kar wanda ya wannan tunanin. Idan kai wannan tunanin, tunani ne wanda yake bargurbin tunani. Na farko, ka ce amanar shi ɗan naka a matsayinsa na wanda yana buƙatar ilimi, wanda a yanzu yana ɗan ƙarami, ba abin da yake buƙata a gurinka kamar wannan ilimi. Idan ban manta ba, kuma na san kuma kuna bi, kuna sani, kuna ji a bakin malamai, kun san haka. Malamai ko in ce ayoyin Alkur'ani sun tabbatar da lallai Allah subhanahu wata'ala a wannan rayuwa tamu ta duniya, lokacin da Allah ya fara aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai aiko shi da ya yi sallah ba, ya yi azumi ko zakka ko aikin haji ba. Abinda Allah ya fara cewa Annabi: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq", saboda muhimmancin neman ilimi. Kada wani a cikin ku yayi tunanin wannan aya din ba ta kan ɗansa ko shi ba ta kansa. Lallai kar ku yi wannan tunanin. Saboda haka kuma in ba ku manta ba, a bidiyo na da na yi na wancan lokacin, a karatuna da na faɗa, lallai kar ku manta ku dinga sa wannan a zuciyarku: akwai makiyanmu, musamman mu 'yan arewa, makiyanmu musamman mu musulmai na Najeriya, waɗanda ba su son su ga da mu da 'ya'yanmu mun samu karatu mai inganci na boko ɗin, musamman na boko ɗin, domin na addini ba a isa a hana mu ba, sai dai in mu muka hana kanmu, domin wannan mu muke kayan mu da kanmu. Amma ilimin boko, ku sani akwai waɗanda sun rantse makiyan Najeriya ne, makiyan arewa ne, makiyanmu ne mu 'yan arewa gaba ɗaya. Saboda haka suna nan sun rantse sai sun ga ba mu samu ilimi mai inganci ba da mu da 'ya'yanmu. Saboda haka lallai ku ba wa mara kunya, saboda irin waɗannan masu irin wannan tunanin, ko kuma ku rantse yadda aka yi muku wancan kan ta zama barazana na 'ya'yanku ba za su ƙara zuwa makaranta ba. Saboda haka da wannan nake ƙara ba ku haƙuri, kuma sannan ina taya ku murna, kuma sannan ina jinjina wa waɗanda suka taya mu da mu da ku da addu'ar Allah ya kuɓutar da waɗannan yara.
Sannan a gefe ɗaya, kan na je ƙarshe, ina da tambaya ga gwamnati. Tambayar da nake da ita guda ɗaya. Na farko, yaran nan ran da aka kwashe su, an ce an kwashe yara guda 280 da wani abu, kamar yadda aka yi mana bayani. A yanzu, da farko a baya can wajen kwana 10 da suka wuce ko mai kama da haka, gwamna, mai girma gwamnan Kaduna, Alhaji Uba Sani Honorable, ya ce an ga yara 28. To, an ga 28. Yanzu in ka ɗauko 28 ka haɗa da 137 a yau da aka gansu, abinda lissafi zai baka 165 daidai. To, in dai 165 aka gani a yanzu, to abinda ake nema a wancan lissafin, ana neman kusan sama da mutum 120, in dai wancan lissafin da kuka bamu haka yake. Kun ga kenan har yanzu akwai ragowar yara kenan akwai hannun yan kidnapping according to lissafin ku na farko. In kuma lissafin ku na farko shi din ba daidai aka lissafa ba, to shi kenan hankalin mu kwance, waɗannan yara da aka gani yau su kenan sun ƙare, magana ta ƙare. 'Yan Najeriya suna buƙatar wannan amsar wannan tambayar da ne muku. Ba ni kaɗai ba ne, muna da yawa masu buƙatar wannan amsa ɗin. Ba wai dan saboda muna zargin ku da wani abu ba, dan saboda muna ganin ba ku yi ƙoƙari ba. Wannan amsa ce wacce ku za ku iya ba da ita. Shin yaran nan 180 da wani abu nan da kuka faɗa hakan ne, ko lissafin ya canza daga baya an gano ba su kai yawan haka ba, shine yanzu aka karɓo 100 ko aka ga 137, kuma da an ga guda 28? Shikenan yanzu abin da ya zama jimilla 165. To kun ga kenan 165 ya saba wa 280 da wani abu. Kun ga kenan akwai ragowa. In kuma babu ragowa, ku yi haƙuri, kada ku gaji, domin abin da kuka yi alkawari ne, kuka rantse akan za ku yi wa 'yan Najeriya adalci, za ku kiyaye musu dukiyarsu da rayukansu, sannan da zaman lafiyansu. Wannan abin da kuka yi alkawari kenan, kuka rantse lokacin da za a rantsar da ku. Saboda haka kar ku gaji, ku yi haƙuri, ku fita ku yi wa 'yan Najeriya bayanin. Eh, lissafin waɗannan su kenan, wancan lissafin ba daidai aka yi shi ba. Yanzu lissafi ya cika cici, babu wanda ke hannun 'yan kidnapping. Idan babu wanda ke hannunsu, kun ga sai dai mu ci gaba da taya kanmu da ku addu'ar Allah ya kuɓutar da waɗanda ba waɗannan yaran ba. Idan kuma waɗannan yaran yanzu akwai ragowar su, to saboda haka sai mu ci gaba da yin addu'ar Allah su ma ya kuɓutar da su da su da sauran waɗanda 'yan kidnapping masharrantan da ba sa son ci gaban al'umma suka kwashe. Saboda haka da wannan muke godiya ga duk wanda ya taya mu addu'a kamar yadda na faɗa a farko, kuma muke godiya ga duk wanda ya yi ƙoƙari wajen ganin yaran nan an ceto su. Sannan a ƙarshe abin da zan rufe da shi, gwamnati, ba za mu tafa muku ba tukunna yanzu, sai wancan tambayar da na bayani ya fito, sannan sai mu gane tafi za mu yi muku ko kuma ya za a yi. Domin yanzu ba kabbara tukunna za mu yi ba, domin Najeriya tana kan tsari ne na constitution, ba tsarin shari'a musulunci ake ba. Shi yasa ba za mu yi muku kabbara ba, sai dai in kun yi abin burgewa za mu yi tafi, saboda abin da kuka yi ya burge mu. A yanzu abin da za mu ba ku maki shine za mu ba gwamnati maki 50 cikin ƙoƙarin da ta yi na ƙoƙarin ganin an kuɓutar da waɗannan yara. Za mu ba ku maki 50. Saboda me yasa ba za mu ba ku 100 ba? Dalili, saboda tun asali muna zargin sakacin ku ne yasa har aka kwashe waɗannan yara. Domin inda ba ku yi sakaci ba, ba wani mara kunya cikin waɗannan marasa kunyan da ko riga ba su iya sawa ba, waɗanda ko sunayensu ba su iya faɗa ba, wai su je cikin daji. Ga sojojinmu, zaratan sojojinmu zakakurai masu ƙoƙari, ga 'yan sandanmu masu ƙoƙari, ga SS namu, ga DSS, ga 'yan sandan ciki da na waje, da intelligence da muke da su duka, a ce waɗannan marasa kunyan yaran suna irin wannan sakaci ne kurin ya jawo wannan. Shi yasa ba za mu iya ba ku maki 100 ba, muka ba ku guda 50. Ku yi haƙuri da shi, ku je ku jalabta, ku rarraba tsakaninku da fadar shugaban ƙasa zuwa fadar gwamnatin jihar Kaduna. Iya wannan makin 50 ɗin yanzu tukunna ku fara riƙe wannan, kafin nan gaba mu gani ko za mu iya ƙaro muku maki ba mun ga ƙoƙarin da kuka yi a baya. Da wannan muke fatan Allah subhanahu wataala ya taimaki Najeriya kuma ya ba mu zaman lafiya. Da fatan Allah subhanahu wataala wannan azumi da muke a cikin sa, Allah subhanahu wataala ya sa muna cikin waɗanda za a yanta a wannan watan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.